Fahimci rayuwa kamar hawa wa samarwa, hankali yana zuwa, dole za ya dawo. Allah tsare kuka da idaniya mai fita da
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! I want to talk!
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
A wannan waje da kuke gani, maganar ma'adanai ake kawai.
Sannan magana ake na Al-Ismail Trading and General Merchant, masu sayan duk wani nau'i na ma'adanai daga ko'ina a faɗin ƙasar nan, kai har ma da maƙwabtan ƙasa. A nan Al-Ismail muna sayan tin, wato kuza, mai matakin daraja daga 65% har zuwa 70%. Haka kuma monazite, musamman wanda ya zo daga Adamawa ko Taraba, wanda ke da matakin daraja daga 85% zuwa 90%.
Sai kuma iron, shi kuma muna karɓar daga 50% abin da ya yi sama.
A Al-Ismail, da zarar ka sauke kayanka tun kafin zufan jikinka ya tsantsame, za a biya ka kuɗinka. Ana gwadawa sai biya.
Domin tuntuɓa kai tsaye ido da ido, babban ofishinmu yana nan opposite Jos University Permanent Site, Zaria Road. Sai kun zo, ko kuma in ce sai mun ji daga gare ku.
Zuciya.
Me zan ɓoye? Me nake tsoro? Ni na kashe ta, ni na kashe ta da kaina.
Ka kashe wa? Ha!
Ai tun jiya ke ta faɗan haka. Ya ce shi yasa aka kashe mamarsa. Baban da kake ta gudu ya faɗa mu sani ba kenan.
A bawan Allah, ranar wanka ba wanki. Kuma sirrika babu irin wanda ba mu riƙe ba. Akwai waɗanda suka aikata fiye da abin da Kabiru ya aikata. Amma mu burinmu mu yi taimako, taimakon don Allah da za a samu waraka a cikinsa. Kuma wannan abu da kake gani ba wai kan shi farau ba. Ina ce Hajiya ce mahaifiyarsa ko?
Eh, ni ce mahaifiyarsa, ni na haife sa.
Ni da kaina da hannuna ni na zo na mata wayo, na ce zan kai ta gidan mai gidana ta je ta gaishe shi. Na ɗauke ta na kai ta, aka je aka kashe ta. To menene? Ni ne na kashe ta, ni na ɗauke ta na kai ta.
Marwan, ka ce min ka san komai game da Kabiru ko?
Ka faɗa musu mana, ka faɗa mana, tsoron me kake yi? Na san mutuwa zan yi, ni ma tafiya zan yi, zan je in samu mama a can. Menene? Ka faɗa mana. Ni na kashe ta, ba wani ba ne ba, ni ne, ni ne. Ah, ko ba ni ba ne ba? Ni ne aiko? Na gaya maka, kai ma na gaya ma, ni na kashe ta.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Tanimu, eh, Malam Isiyaku zai zo. Ku karɓi kawon kawai ku mata sallah. Ciki na ya ɗan juya wallahi. Zan same ku a gida. Zan same ku a gida.
Darasi, darasi.
Munirat, albishiri. Mun fa haɗa kuɗin nan gaba ɗaya an biya. Yanzu insha Allah jibi za a miki aikin nan.
Allah Ubangiji ya kai mu jibin. Su kuma waɗanda suka taimaka, Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya rabbi. Amma yaya kike jin jikin?
Jiki alhamdulillah, kullum ƙara samun sauƙi nake. Kawai dai dan an riga za a yi aikin ne.
Wato alluran da fa ake miki shine suke rage raɗaɗin, kike ganin sauƙin gaba ɗaya haka fa. Amma kin tabbatar ba za a dawwama ana miki allurai ba ko?
Haka ne. Abba Amir, ya maganan kamfani ya tafi kenan?
Zan shigar da ƙara. Ai wallahi ba su isa su rushe min kamfani ya tafi a banza ba.
Da ka haƙura Abban Amir, yanzu Audu Maye za ka kai ƙara ko gwamnatin jiha?
Ai wallahi dukkan su zan kai ƙara.
Kotu babu abin da za ta yi maka. Wancan shari'ar da aka yi na baya, gashi ƙarara ya tabbata kai ne ka ci zaɓe, amma kotun farko ta yi watsi da ƙaran, na biyun ma haka suka yi watsi da ƙaran. Ni yanzu ba wannan ba ne tashin hankali na, rayuwar da za mu tunkara nan gaba. Saboda iya abin da muka mallaka kenan, ga makarantar yara, ga abinci, ga tarin 'yan uwa da suka sa maka ido suka dogara da kai. Wannan abin shi yake tayar min da hankali.
Haba Munirat, please, please, dan Allah. Ko ba kya so ki warke ne?
Abban Amir, ina so na warke mana.
To akan menene kike sawa zuciyarki damuwa bayan kin san zuciyarki ba lafiya ba ne da ita? Hmm?
Ka yi haƙuri, dole na damu wallahi. Na san kai ma kana cikin damuwa.
Darasi.
Yanzu malam, me zan yi wanda zai tseratar da ni daga azabar Allah? Me zan yi wanda zan wanke laifin da na aikata? Eh, da ma mama za ta dawo. Da ma mama za ta dawo. Eh, in saka miki. Eh, ina ma a ce mama ta dawo duniyan nan. In saka miki akan abin duniya na salwantar da ke. Yanzu me zan je in gaya wa Allah malam?
Allah yana gafarta dukkanin wani zunubi. Tarayya da shi ne kawai ba zai iya yafe wa ɗan adam ɗin da ya haka ba. Shi ma wannan ɗin idan mutum ya tuba kafin ya mutu, Allah zai gafarta mishi. Malam Kabiru, baka samu kissar wani mutum da ya kashe mutum 100 ba a rayuwar shi? Wannan mutum sai da ya fidda rai da tsammani da rahamar Allah. Amma daga baya da ya tuba, sai Allah ya gafarta mishi. Sannan daga ƙarshe bayan ya yi tuba, tuba na gaske, ya zama daga cikin salihan bayi 'yan aljanna.
Malam, malam, mama ta fi mutum 1000. Ta fi mutum 1000 a wajena.
Ai ran mutum ɗaya ko ba na mamanka ba, daidai yake da rayukan al'umma. Amma ina so ka sani, kar ka yanke tsammani da rahamar Allah, domin idan ka koma gare shi zai iya gafarta maka. Ita kuma mama, ka sadaukar da dukkan rayuwarka da lokacinka wajen yi mata addu'a da aikin ladan da zai ishe ta zuwa cikin kabarinta.
Haba malam, haba malam, da wani bakin, da wannan bakin, da wannan bakin zan, da wani bakin zan yi addu'an malam fi sabilillahi? Eh? Haba malam, ka yi haƙuri kawai. Wannan laifi na riga da na aikata, ni ban ga wani hanya da za a ce wai zan kuɓuta akan wannan abin da na wannan ba malam. Eh?
Ba fa san raina nake gaya maka ba, maganar Allah ita nake gaya maka.
Cebi, ka saurare shi, maganganunsa suna da matuƙar fa'ida kuma za su amfane ka. Hajiya, ni zan koma.
Lallai kai masoyin Kabiru ne na haƙiƙa. Mun gode.
Marwan, dan Allah ka gaishe min da baba.
Dan Allah ka roƙa min gafararsa, dan Allah ya yafe min, ya yafe min dan Allah. Na tuba wallahi, ba zan sake irin wannan abun ba.
Zai ji insha Allah.
Mama, dan Allah ni ma ki tashi ki kai ni gurin babana, dan Allah ki kai ni gurin mahaifina.
Kabiru, ka yi haƙuri, ka bari ka ƙara jin sauƙi tukuna. Wallahi zan kai ka.
Malam, kusa baki mana dan Allah, ta kai ni gurin babana dan girman Allah.
Kebi, dan Allah ka yi wa mahaifiyarka biyayya. Kada ka ɓata can kuma ka ɓata nan. Kai baka kyautata wa mama ba, kuma baka kyautata wa mahaifiyar da ta haife ka ba.
Ka ji zance irin na hankali.
Darasi, darasi.
Yaya? Mufida, ya me faru?
My sister Mufi, calm down. Da kai me ya faru da kai, ina kike? Me yasa ki kuka?
Me ya same ki?
Me Ana tambaye ki me ya faru?
faru? Me ya same ki?
Wani abu ne ya faru?
Yaya, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Daga asibiti muke tare da ni da ita.
Faruk, me ya same ta dan Allah? Me ya samu Mufida? Dan Allah ka gaya min.
Wato Mufida, shi aikin likita da kike gani dole sai zuciyarki ya tangare, ya zama kamar ƙarfe. Tausayi da wani tashin hankali duk sai kin cire shi a cikin zuciyarki. Haka aikin likitanci yake.
A iya maganganun da kake, kana so ka ce mana wani abu ta gani a asibiti wanda ya tsorata ta?
Kwarai da gaske, saboda gawawwaki ne aka kawo a hargitse, hannu a can, kafa a nan, a tarwatse, ƙwaƙwalwa ya watse. Shine so abin da ya ɗaga mata hankali kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki mama na. Ki haƙuri, ai tunda sun rasu sun huta. Kin ji? Ki haƙuri.
Umma, but amma ni na san ƴar uwata tana da strong heart. Abin da zai tsorata ta ba ƙaramin abu ba ne. Ko me ta gani, ko gawa ta gani, ba duk wani abu dai da za ta gani ba zai tsorata ta ba, a iya sani da na mata.
Brother, abin wannan is different. Saboda yanayin tashin hankalin, kasan da ƙananan yara, a kawo jariri kaga hannu ya watse, kai ya ƙwaƙwalwa ya tarwatse su, dole abin akwai tashin hankali. Ni ma dai saboda ina da strong heart ne na saba gani, shi yasa. Mufida, ki zo mu koma. In ba haka ba za a suspending ɗinki akan wannan abin, saboda za a iya cewa wata rana za ki iya gudu ki bar aikin.
Ni ba zan koma ba.
Mun gode Faruk, ba komai, ka je kawai, zan lallaba ta za ta zo. Hakan ma da kai ka kyauta da ka biyo ta har gida, ka nuna min cewa ko da mun baka ita za ka iya kula da ita.
Be strong, my sister. Shikenan. Zan koma ne.
Ba damuwa, sai an jima.
Gabaki ɗaya sai na ji gidansa ma ya fita daga kaina. Duk dukiyar da ya tara, idan na tuna ba dukiyar mahaifina ba ne, sai in ji ba na buƙata. Sannan abincin gidan ma idan na ɗibo zan kai bakina, sai in ga kamar sadaka aka bani. Sannan a kullum ƙara tsanar mutumin nan nake saboda irin rayuwarsa. Kuma idan na tuna labarin da aka bani akan rayuwar da ya aikata a baya, tun da ya tashi bai san komai ba sai mugunta da zalunci. Shi yasa na ga gwara in ma kaina karatun ta nutsu, kada na yi tsufa irin nashi.
Allah ya maka albarka ɗana. Allah ya maka albarka. Haƙiƙa na yi farin ciki da Allah ya sa ka sauya tunaninka kuma a kan lokaci. Wato Alhaji Maliya ba mutumin kirki ba ne ko kaɗan. A kullum idan na tuna irin yadda ya saki maka, ya watsar da tarbiyyarka, ya barka kake wadaƙa, kake abin da ka ga dama, wallahi zuciyata ciwo take mun. Sam ban jin daɗin haka. Amma
Amma me?
Ka ci gaba da zama a gidan. Amma ba na so ya san cewa kai ɗana ne har abada. Ai na faɗa maka a baya, duk ran da Alhaji Maliya ya gane cewa kai ba ɗansa ba ne, ni ne ubanka, to daga ni har kai Har Hajiya gaba ɗaya ba za mu tsira ba. Shehu, ba ta kaina nake ba, ni kai nake ji. Burina, addu'ata da fatata a gare ka shine ka samu rayuwa ingantacciya, rayuwa mai kyau ba irin tamu ba. Ka yi aure, ka samu iyalai masu albarka, ka yi rayuwa mai inganci. Ka yi haƙuri, ka ci gaba da rayuwa da shi haka.
Yaushe za ka bayyana kanka?
Zan bayyana, amma sai na shirya. Sai na shirya taron aradu da ka. Sai na shirya ma Alhaji ta inda ba zai fahimta ba.
Zan tafi. Ka yi haƙuri, bari in ƙara kawo maka komai ba. Sabida na cire hannuna daga dukiyar Alhaji Maliya.
Karka damu. Akwai kuɗi a hannuna. Akwai wani gidana da na sayar. Zan ci gaba da ciyar da kaina. Ni dai kawai abin da nake so a gare ka, ka yi amfani da maganganun da na faɗa maka.
Haba Morris, ya daga zuwa sai ka fara binciken min jaka sai ka ci wata barauniya.
Ya ba zan binciki jakanki ba, nawa ya baki?
Tsaya zan faɗa maka.
Ai ba faɗa min zaki ba, nuna min zaki.
Ai babbar harka akai. Ashe mutumin nan baya sallama da matattun kuɗi marasa daraja? Da kaɗan masu nauyi yake sallama, musamman in ya samu yadda yake so.
Yanzu abin da za a yi, maza ki ƙirga 2005 ki bani. Yawwa, idan ma akwai waɗanda kika ɓoye, ni Allah ya isa, in mun je can ranar hisabi za ki biya ni.
Ka ce a wuta za ka kashe su kenan.
Ke, ba na son iskanci. Start counting. Start counting money.
Kai dai wallahi baka da godiyan Allah. Mutumin nan mota ya siya maka kuma da albashi mai kauri, dan abin nan da ake ba mu ma sai ka raba mu da shi.
Ni fa na haɗa entertainment ɗin nan. Sannan mota da kike magana ya saya ya bani, ai saboda biyan bukatun sa ya saya, ba entertainment ɗinsa nake ɗauka in kai masa ba.
Alhaji bai san PA ba. Da ya san halin ka da ya daɗe da sallaman ka.
Ke, ba fa na son sakarci. Wallahi in kika yi wasa ba zan kuma ɗauko ki in kawo ki ba.
To ya Alhaji zaka tambaya, shi zai maka bayani, kuma komawa baka isa ka hana ni komawa ba.
To ke dai ba ni. Yawwa. Linda, Linda. Matsiyaciya. Kai Linda. Wallahi da na sani ma da ban ɗauko ki ba.
Aikin gama kan ya gama ai.
To sauka
Sai dai a jira wani ba dai ni ba.
Sauka mun a mota.
Eh, an tafi dai.
Da akwai darasi ko ina, da akwai darasi. Akwai darasi ko ina, da akwai darasi. Akwai darasi ko ina, da akwai darasi.
Mu da muka girma an ce mu dinga ɗan cin ganye. Kuka ba ruwanku da cin ganye ko?
Oh, ikon Allah. Abin ya bani mamaki. Kuma sai Allah ya haɗa shi da mahaifiyarsa.
Wallahi tallahi, abin al'ajabi, abin mamaki, abin tsoro. To, Marwan, me abin fargaba da tsoro kuma akan wannan abu?
Ai abin fargabar baba shine yadda har yanzu ya kasa accepting ita wannan din a matsayin mahaifiyarsa. Kullum zancensa wancan din da ya salwantar da ita ya ba wa matsafa ita yake tunawa. Kada ya zo ya cutar da ita wannan din, saboda har yanzu ya fi ganin wancan a matsayin uwa.
In dai ita ta haife shi kuma da jinin jikinta aka halicce shi, insha Allahu zai ƙaunace ta, musamman kuma idan tana kyautata mishi.
Allah sa.
Amma abin da kamar wuya, saboda idan kika ji yadda al'amarin ya faru shine abin tsoron wallahi.
To, ka taya su da addu'a. Allah sanya ƙauna tsakanin iyaye da ɗa.
Oh, Marwan, dama ina da wata magana. Kawai dan ɗan matan ɗan takaranku ba ta da lafiya sai ka ɗauki motar ka ce a siyar.
Ai Hajiya Rabi ya yi abin da ya dace. In dai mumini ya taimaka wa ɗan wani, to insha Allahu sai ya ga sakamako mai kyau.
In Allah ya so ya yarda.
Umma Rabi, ba ki ga yadda Mustapha ɗalibi ya koma ba ne? Wallahi idan kika gan shi, abin sai ya baki mamaki. Hata abin da zai ci da kansa, ya ci da iyalansa da 'yan uwansa da suke tare da shi, wallahi tallahi abin sai wanda ya gani.
Allah yana tare da shi insha Allah, ko ga nan duniya ko a lahira, tunda da ya yi riƙe gaskiya. In Allah ya so ya yarda.
Na fahimci rayuwa kamar a watsa wa samarwa, hankali yana zuwa, dole za ya dawo. Allah tsare kuka da idaniya mai fita da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. Ine wa al'umma fatan alkhairi. Al'umma, kamar yadda kuka sani, muna shiga lungu da saƙo mu kawo muku tallace-tallace. A yau ma mun kawo muku Pocket Broker. Idan mutum yana yin trading ko kuma crypto, ya san me ake nufi da broker. Kuma a cikin Pocket Broker an ware wani waje da ake kira social trading. Mutane da dama sun samu kuɗaɗe a cikinsa. Ga su nan ina nuna muku su a cikin wannan bidiyon. Sannan kuma zan nuna muku yadda ake rijista a cikin Pocket Broker. Za ku yi amfani da Gmail ɗinku, sannan ka ƙirƙiri security. Sannan sai ku saka promo code ɗin da muka saka muku a cikin wannan bidiyon. Zan nuna muku yadda za ka yi depositing. Kowa ya san me ake nufi da depositing, shine inda ake saka kuɗi. Kuma za ku iya saka kuɗinku ta bank transfer ko kuma ku saka kuɗinku ta USDT. Yanzu zan nuna muku yadda ake trading a cikin Pocket Broker. Gashi nan ina nuna muku yadda ake trading. Mutane da dama sun samu kuɗi da shi. Sannan a cikin trading ɗinmu akwai ɓangare na Islamic, wato Islamic account, ma'ana halal account. Mutane da dama suna yi, musulmai su ma suna yi, mutane da dama kowane yare ne suna yin sa shi ma. Sannan kuma zan nuna muku yadda ake yin withdrawing. Withdrawing shine wajen da ake cire kuɗi. Sannan za ka iya cire kuɗinka ta cikin USDT ko kuma ta cikin Bitcoin. Da ka cire kuɗinka za su sauka cikin account ɗinka. Ku yi amfani da wannan promo code ɗin da muka saka muku a cikin wannan bidiyon. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wace kalar data ce na ga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Don Allah ina so ki kai ni gurin mahaifina.
Kabiru, ka yi haƙuri, ni ne maka alƙawari wallahi zan kai ka.
Lami, ina jin ki. Na ce muku yau ba zan fito ba. Eh, ku yi amfani da cinikin kawai. Ba damuwa. To. Kabiru.
Na'am.
Don Allah ka yafe mu. Zan nuna maka duk wani gata da kulawa da ya kamata. Kai ma ina so ne ka samu natsuwa, ka yi aure, ka haifa 'ya'ya wanda ko bayan ranmu za su yi mana addu'a.
Umma, na yafe miki.
Na ji daɗin haka, kuma na yi farin ciki yau a karo na farko an kira ni da Umma, kuma ɗan da na haifa. Kai, alhamdulillah, Allah na gode maka.
Umma, ina so ki yi min izini zan fita.
Kabiru, ina za ka?
Ina so zan je gidanmu na da, gidan da aka rene ni. Ina so in je in duba gidan.
Ni ma zan so in je in ga wannan gidan da aka rene ka.
To shikenan. Umma, kin karɓi namban Marwan ne?
Allah sarki Marwan, bawan Allah. Na karɓa namban shi. Aboki na gari kenan, masoyinka ne sosai.
To da Allah Umma ki kira shi mana, zan so a ce mun tafi tare da shi.
To shikenan.
Gobe fa zuwa ƙarshen wannan ayar za ka kawo. Ka tabbatar ka kawo shi da tajwidin shi. Musamman wurin kaurara ra'un da swadun ɗin nan. Kai, Nasir, me kake kallo ne?
Afwan ya muallim. Wallahi.
Wallahi me?
Ba komai, akramakallah.
Ka mai da hankalinka zuwa gurin karatu.
Na gode, akramakallah.
To, ina ganin zuwa ƙarshen wannan karatun kenan. Salatu annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Darasi, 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 darasi.
Mufida, ki gane ba wai fallasan nake tsoro ba. A'a, abin da zai biyo baya shi nake gudu. Masifar tana da yawa. Mutanen nan ba imani ne da su ba wallahi. Suna iya kashe ko mutum nawa ne saboda asirin su ya rufu.
To me yasa ka amince musu?
Mufida, yanzu ba lokacin wannan maganar ba ce. Wannan magana mu bar ta tukuna.
Ai dole na damu da magana. Dole ne na damu da wannan magana. A wani dalili zaka amince ma matsafa?
Mufida, ni fa na gaya miki tsafin nan ba yi nake ba. Ni ba na yi. Supplying nake musu na parts, na organs. So kuma a yarjejeniyar da muka yi da su, ni ba zan kashe mutum saboda in cire wasu parts na jikin shi ba. A'a, gawarwaki ne nake ɗan aikace-aikace a kai.
Me bambancin su? It's all the same. Su matattun da kake tabawa kake cire organs ɗin jikinsu, da sanin yan uwansu kake cirewa? Ka tambaye su? Kaga, ka yi haƙuri. Wannan maganan ba zan iya barinta a cikina ba, dole in sanarwa management ɗin asibitin nan.
Mufida, kada ki wannan mistake ɗin. Wannan abin da kike ƙoƙarin yi, na rantse da girman Allah idan bala'in ta taso daga ni har ke za ta shafe mu.
Masifa ya wuce wanda ka jefa kanka a ciki yanzu? Kaga, lokaci yayi da ya kamata ka daina zuwa gurina. Dan ba zan iya rayuwa da kai ba. Na san cewa kana da son kuɗi, amma ban taɓa ɗauka son kuɗin naka ya kai haka ba.
Mufida, ko da za mu rabu da ke, wannan kuskuren kada ki yi ta. Wannan sirrin ki batta a cikin zuciyarki kawai.
Darasi, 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 darasi.
To, Nasir, sai gobe kenan?
To, Eh, akramakallah. Wannan fa ɗan gidan Alhaji Mali ne.
Na san shi ai, na san shi.
Wallahi ban taɓa ganin shi a masallaci ba.
Subhanallah. Wannan ai giba ne. Kai baka san laifin giba ya fi zina ba? To kar ka sake.
Afwan ya muallim. Ba zan sake ba. Insha Allah.
To shikenan. Sai goben kenan.
Allah kai mu. A shiga lafiya. Tashi lafiya.
Assalamu alaikum. Bawan Allah.
Ga kaman kana cikin damuwa. Ko ayar Allah da ka karanta shi ya sa ka kuka?
A'a malam, ina zubar da hawaye ne saboda an haife ni a cikin musulunci. Na girma a cikin musulunci. Shekaru na ɗaɗɗaya har 30. Amma gashi yau na buɗe Alƙur'ani. Ba zan iya karantawa ba, ba na iya gane komai sai zane. Yaran da ba su wuce shekara 10 ba sun haddace Alƙur'ani, amma ni babu abin da nake iya ganewa malam. Wannan abin shi ne ya sa ni nake zubar da hawaye.
To alhamdulillah, tunda har zuciyarka ta fuskanci haka kuma ta saka kuka, ka sake gode wa Allah, ka ankara tun kana raye.
Malam, an riga da an cuce ni. Mahaifina ya lalata min rayuwa. Malam, me zan je in gaya wa Allah a ranar da na koma gare shi?
Ai tunda ka ankara kai kuka saboda jin zafin haka, insha Allahu za ka tashi gaban Allah cikin masu karanta Alkur'ani.
Malam, ni ɗin?
Insha Allah. Ai lamarin na Allah ne.
Na gode malam.
To masha Allah.
Na gode.
Masha Allah.
Mufida, for your information, duk waɗannan abubuwan da kika ga ina yi, mutanen da kike ji nake gaya miki, hatta kuɗin da ake biya na daga gurin gwamna yake.
Ba sai sun ga
Kwarai da gaske, da hannun shi dumu-dumu a cikin wannan abin. Kuma wallahi ki sani, idan kika yi kuskuren fitar da sirrin nan, na rantse da girman Allah za ki mutu murus, kuma babu abin da zai faru. Ki bar maganan nan a zuciyarki, mu rufa wa kanmu asiri, mu yi auren mu cikin kwanciyar hankali, mu ci duniyar mu.
Shehu, ko saura shekara ɗaya ka mutu ka koma ga Allah, za ka iya koyon Alkur'ani. Ko saura wata ɗaya ne ma. Kai, ko mutuwa kai kana ƙoƙarin koyon Alkur'ani, karatun Alkur'ani, ka mutu da niyya mai kyau.
Malam, akwai wani abu da yake damuna.
Ina jin ka.
Amma sai dai don Allah ina so ka taimake ni da shawara. Malam, magana ce ta sirri, kuma na san kai za ka rufa min asiri.
Insha Allah.
Dukkanku a unguwan nan kuna kallo na a matsayin ɗan Alhaji Maliya, ko?
Sosai ma kuwa.
Kowa ya san yadda na taso a wannan unguwan. Ba na ganin girman kowa, ba na kallon kowa da daraja. Mahaifina ya shagwaɓa ni. Ba na kallon girman mutum duk tsufan shi.
To, iko haka ne kam.
Kuma kowa ya san yadda na taso da kashe kuɗi, da sakarci, da aikata aikin banza.
Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.
Amin malam. Malam, ashe dan rayuwar da nake yi a gidan Alhaji Maliya, ni ba ɗansa ba ne na jini.
Ban gane maganarka ba. Alhaji Maliya ba mahaifinka ba ne? To wane ne mahaifinka?
Alhaji Maliya ba shi ne ya haife ni ba malam.
Ikon Allah.
A nan gurin ne yadda ka. Gashi sai Allah ya raya.
To shikenan, ya kamata mu je in kai ku gidan mama, ki ga inda aka rene ni, inda na yi wayo, inda na girma.
Kabiru, wannan maganganun ka daina yin su cikin mutane. Akan hanya muke yanzu, wani zai iya wucewa ya ji wannan abin da kake faɗa.
Marwan, wai ya kake tsoro ne? Tsoron wa kake? Ni bana tsoron kowa. Duk abin da za a faɗa a faɗa a kaina. Ni idan duka dangin mama ko kuma jama'an garin nan za su taru su dake ni, wallahi tallahi ni ba zai dame ni ba.
Ba wannan ba ne, wannan abun tun da ba a san shi ba ka bar shi haka. Amma nan kana gani za a iya jin abin da muke faɗa. Wannan shine abin da nake gaya maka.
Kabiru, ka ɗauki shawaran da abokinka yake baka, ka miƙa lamarinka ga Allah. Ita mama Allah ya ji kanta. Ka samu abubuwa ka dinga mata na lada na kyautata wanda zai kai kabarinta har Allah ya shiga lamarinka, laifin da kai ya ɗan wanke maka wannan laifin da kai tsakaninka ne da Ubangiji.
Shikenan, ba damuwa.
Yawwa.
Mu je in kai ku gida.
To. Mama, bismillah.
Tunda na fuskanci haka malam, sai na ji gabaki ɗaya duniyar ta mun duhu. Na gwammace ma gwara mutuwa ta akan rayuwar da nake yi. Hatta abincin gidansa ma na daina ci. Da komai na gidan ba na buƙatar shi, daga kaman ba nawa ba malam. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na koma ga Allah. Saboda yadda nake ganin duhu a cikin duniyar nan, kada na koma can lahira kuma na kasa samun haske. Malam, me ya kamata na yi? Na yi fito na fito da shi ne ko kuma na bar masa gidansa?
Malam Shehu, ba ka da wani uba a duniyan nan da ya wuce Alhaji Maliya.
A'a, malam, kaman baka fahimci labarin da na baka ba.
Na fahimci ka sosai.
To ai malam, ce maka na yi ubana na asali ya fallasa kansa da kansa. Kuma uwata ma ta tabbatar min da hakan, ni ba jinin Alhaji Maliya ba ne.
Kaga a nan a shari'ance kai ɗansa ne, kuma ko a gurin Allah ba ka da uba kamar Alhaji Maliya.
Kamar yaya malam?
Saboda hadisin manzon Allah ya tabbatar mana da haka, wanda yake cewa alwalidu lil firash.
Malam, me hakan yake nufi?
Abin da yake nufi, duk ɗan da matar mutum ta haifa a gidan mijinta to ɗansa ne.
Malam, na ce maka da shi uban nawa na asali da uwata duk sun tabbatar min da haka. Ko baka fahimce ni ba ne malam?
Ai duk na ji, kuma na tabbatar maka da cewa kai ɗansa ne. Saboda Allah ne ya hukunta hakan, kuma manzon Allah ya faɗa mana. Shehu, ai naka ma mai sauƙi ne, saboda dukansu ba su da wata hujja mai ƙarfi. Amma wannan hadisin da na faɗa maka ba ma matsala irin taka ba. Ko yau mutum ya auri mace ta yi wata 6 a gidansa ta haihu, to musulunci ya mallaka masa wannan ɗan.
Allahu Akbar.
Tabbas an fi so a musulunci kowane ɗa ya rayu a matsayin ɗan sunna mai uwa da uba na aure. Ka ji magana.
A nan ne fa. Marwan, a nan ne nake faɗuwa, mama tana ɗaga ni, ta karkaɗe ni. A nan ne mama za ta yi abinci ta bani, in watsar da kwanukan, ta ɗauka ta wanke. A wannan igiyan zan yi datti da kaya, mama ta kwashe ta wanke ta gyara ni.
Na san dole wata rana sai ka dawo, domin irin ɗawainiyar da Yaya Zulai ta yi da kai da wahalar da ta sha da kai, dole sai ka dawo.
Kai ne ɗan uwanta ko?
Yayata ce, ita kaɗai nake da ita a duniyan nan, ita kaɗai ce yayata. Amin. Sannan irin soyayya da ta nuna wannan yaron, ko da uwarsa ce da ta haife shi, Ba ta isa ta nuna mara irin wannan soyayyan ba. Kaito. Amma ya zo da mota, ya ɗauke ta wai za su yi tafiya. Sannan ya dawo shi kaɗai. Ya ce wai sun yi hatsari a wani ƙauye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ta rasu har an mata sutura a can. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kawu Yunusa.
Zato ai zunubi ne, amma ban yarda da shi ba, wallahi ban yarda da shi ba, ban yarda da shi ba. Bayan haka ta faru, Kabiru ya zama hamshakin mai kuɗi, ya dinga watsi da kuɗi, ya zama mai kuɗi sosai. Ya samu wasu kuɗaɗe, iya fantamawa a gari da manyan-manyan motoci. Wannan ana zargin shi da tsafi ne, da ita ya yi tsafi ya mallaki wayannan dukiyoyin wannan yaron. Bai mana halacci ba, bai mana halacci ba, bai mata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawu Yunusa, wallahi na rantse da Allah.
Dakata Kabiru. Tun da har ka ce zato zunubi ne, shi me yasa baka masa kyakkyawan zato kake masa mummuna? A Kabiru, mu je, Hajiya ya kamata mu wuce.
Darasi, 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 darasi.
Malam Shehu, ka ce shawara ta kake nema ko?
Malam, don Allah ina so ka bani shawarar da za ta taimaki rayuwata kuma ya rage min wannan baƙin cikin da nake ciki.
To shawarar ni da zan baka a nan shine ka yi biyayya ga iyayenka kuma ka bi su sau da ƙafa tsakaninka da Allah.
Malam, wanne daga ciki? Kuma ina nufin wani uban daga ciki zan yi wa biyayya?
Ai uba ɗaya kake da shi kacal, shi ne Alhaji Maliya. Shi za ka yi wa biyayya kuma ka kyautata masa. Kuma in ka yi haka, Allah sai ya baka ladan biyayya wa iyaye. Wancan ba ubanka ba ne, ko a ranar ƙiyama ba shi da haƙƙi a kanka. Ka daina maganinsa uba, kuma ka janye jiki daga gare shi. Kuma in ba haka ba, sai ɓata masu.
Ko dai gwaji za a je a yi a asibiti, malam?
Kar ka taɓa yin wannan kuskuren. Idan ka yi haka, kamar ka yi fito na fito ne da shari'a musulmi. Tunda annabi ya ce ga mahaifinka, to ka bi shi sau da ƙafa don ka samu aljannanka.
To malam, amma malam, Alhaji Maliya fa ba mutumin kirki ba ne.
Malam Shehu, tunda kai ka zama mutumin kirki, to ya ba za ka yi ƙoƙari ka canja rayuwar mahaifinka ba? Malam Shehu, wannan na daga cikin ɗaya daga cikin shawaran da nake so na baka. Ka dage, ka yi ƙoƙari ka tseratar da mahaifinka daga shiga wuta. Ka canja rayuwarsa ya koma mai tsoron Allah kuma mai yawan ibada.
Alhaji Maliya? Kai malam, ba zai yiwu ba, wannan ya riga da ya yi nisa.
Akwai mutane da yawa da suka fi shi kauce hanya. Daga baya sun dawo mutanen ƙwarai, su bi hanyar Allah.
Na gode Malam Bashir, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ba damuwa Malam Shehu, Allah ya yafe mana dukkan zunubanmu.
Amin. Malam, yaushe zan fara koyon karatu?
Yanzu ma za ka
A gida darasi, ya waje ma da akwai darasi. In dai kana rayuwa, to ka jira zuwan darasi. Da akwai darasi.
Ka ce kuɗi ba zai siye ta ba?
A ranka daɗe, Mafida kuɗi ba zai taɓa iya sayan ta ba.
Ka ce ita ce matar da aka aura ko?
Insha Allah ita ce.
To me yasa ka zo ka faɗi wannan magana?
To ranka daɗe, saboda kada maganar ya fita a yi tunanin ko daga guri na secret ɗin ya leaking. Shi yasa na zo in faɗa, kuma wallahi ni ba daga wajena ta ji ba, ba a bakina ta ji ba wallahi kwata-kwata.
Amma ka tabbata ba ta gaya wa kowa ba?
Ba wanda ta gaya wa.
Yanzu me kake so a mata?
Eh to, abin da nake so, so nake dai a ɗan tsoratar da ita, a ɗan ja mata kunne, ko da gidansu ne a ɗan je dai a tura mutane su ɗan je dai su ɗan ruɗa su ɗan dai ja mata kunne da za ta rufe asiri. In ba haka ba wallahi za ta iya tona mana asiri ranka ya daɗe.
Yanzu kana tabbacin ba ta gaya wa kowa ba?
Ba wanda ta faɗa ba.
Kana da hotonta?
Eh, ina da shi.
Dunga, ka sanar da yaran nan. Ka turo min hoton. Ka sanar da yaran nan a yi abin da ya kamata, ka ji ko?
An gama ranka ya daɗe.
Eh, a ɗan dai tsoratar da ita kawai a ja mata kunne.
Ai wannan abin da ta yi, ai ya fi ƙarfin a tsoratar da ita. Kai dai kawai ka je ka ci gaba da sha'anin gabanka kawai.
Doctor, kana so in baka shawara? Ka fara neman wata matar da za ka aura.
Ban gane ba ranka ya daɗe.
Darasi, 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 darasi.
Me nai? Mu je za ka yi bayani. Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take? Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Ya na kuna kama?
'Yan biyu na ce.
What a coincidence. To, ita nan take aiki?
Ai duk wani nau'in abinci da kaga ana girkawa a cikin Playbus, ita take yi da kanta.
What? To amma ke me yasa baki zaɓi wannan ɓangaren ba?
Mass communication na karanta.
Oh, shi yasa kika zama 'yar wasan Hausa.
Wallahi shi yasa na zama 'yar nanaye. Ina yake?
Lafiya, ina gajiya.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati Da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Soft, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
A gida darasi, yawa jama'a da akwai darasi. In dai kana rayuwa, to ka jira yi zuwan darasi. Da akwai darasi, ko ina da akwai darasi. Akwai darasi, ko ina da akwai darasi. Akwai darasi, ko ina da akwai darasi.